أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446. Muna cikin Suratul Jathiya. Jiya mun soma wannan sura, mun tsaya a aya ta 11. Yau cikin yadda Allah za mu tashi kan aya ta 12. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu allazi sakhkhara lakumul bahra. Allah shine wanda ya horar muku teku, kogi, litajriyal fulku fihi, saboda jirage na ruwa su rinƙa gudana a cikin wannan, bi amrihi, da umarninsa. Kullum Allah subhanahu wataala yana nuna tafiyan jirgin ruwa akan ruwa umarni ne na Allah, horaswa ne na Allah. Kuma kowa ya san cewa in ba wani ikon Allah ba, jirgi ba yanda za a yi aza shi akan ruwa bai nitse ba. Mun fahimta? To kaga wannan, duk mutumin da ke da hankali da tunani ya san cewa jirgi baya iya gudana akan ruwa sai da wani ikon Allah. To wannan gudanar jirgi akan ruwa ina Allah ya ce horaswa ne tashi. Shi ya horas mana da wannan jirgi, ya horas da wannan teku ɗin. Shi yasa wani lokaci kuma idan Allah ya ga dama, jirgin na tafiya kuma sai ya nitse. In ya ga dama kuma duk kayan da aka ɗiba sai jirgin ya sauka lafiya. To wannan duka a hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ya yi haka ne walitabtaghu min fadlihi, don ku nemi arziki daga gare shi, wa la'allakum tashkurun, ko kuma sannan kuma ku gode masa. Mafiya yawa tafiye-tafiye da ake yi akan ruwa na fatauci ne mafiya yawa, mafiya yawa, sai dai in kuma ya zama na yaƙi, don kayayyakin yaƙi mafiya ana tafiyar da su ne ta hanyar ruwa. Mun fahimta? Tashoshin jiragen tashi da sauka da wasu mukamai, ana iya samun jiragen ruwa a matsayin wayannan su ne tashoshi. Amma banda wannan, mafiya yawa idan ka je Port Authority Lagos, in ka ga kayan da ake saukarwa duka za ka samu harka ne na kasuwa, fatauci ne. To saboda haka Allah ya horas mana da ruwa, ya horas mana da jirage su rinka tafiya akan ruwa ba sa nitsuwa, don mu nemi arziki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi arzikinsa. Shi arzikin Allah ana neman sa ne. Shi yasa kullum yana cewa mu ibtagu rizqakum indahu rizqa, kun za ku nemi arziki, ku nema a wajensa. Kullum ana maganar nema ne. Wa idza qadaytumus salata fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In kun ƙare sallah na juma'a, ku ba zuwa ban ƙasa ku nemi arziki. Shi arziki neman sa ake, ba a samun sa da kasala, ba a samun sa da ainihin mutuwar jiki da mutuwar zuciya. In dai a tunaninka a rayuwarka kana son ka yi arziki, to kuma ka nema. Sai dai kar ka kuma ka dogara ka cokan ka ce neman ka ne zai baka. To nan kuma ka yi kuskure. Allah ne mai bayarwa. Idan ka nema sai Allah ya baka. Mun fahimci wannan? Wa la'allakum tashkurun, sannan kuma idan ya baku sai ku gode masa shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard jami'an minhu. Sannan ya horar muku duk abin da ke cikin sama da dukkan abin da ke cikin ƙasa, Allah ya horar da shi ne daga gare shi. Mun fahimta? Iska, rana, wata, duk horaswa na Allah ne. Allah ne ya horar mana saboda kuma ya zama mu ne masu amfanuwa da shi. Yanzu idan babu rana, hasken rana, ba mamaki shukin da zaka shuka ba zai tsira ba, don haske yana da sinadarin fidda shuki, girmar da shuki, girmar da itatuwa. Kai kanka idan babu hasken rana kana iya cutuwa. Shi yasa garuruwan da zaka samu babu haske rana sai sanyi, zaka samu suna fita bakin koguna, sai kaga suna kwanciya suna fuskantar rana saboda su dumama jikinsu da rana. Mun fahimci wannan? To saboda haka kaga rana da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne don amfanin mu. Sannan kuma mun san safiya, mun san rana, mun san faɗo yamma, mun san faɗuwar rana. Kuma wannan kaga shine zai nuna da ba mu dama mu san lokutan ibada. Mun fahimta? To ga wata, wata shi ke nuna ainihin kwanaki, yake nuna mana irge na zamuna. Shi wannan wata ɗin shine zai sanar da mu cewa yanzu muna Ramadan, yanzu muna Shawwal, yanzu muna Zulhajji, lokacin zuwa aikin haji. Duka wannan watan shi yake nuna mana. Kaga sai ibadar mu tana da alaka da wayannan tafiyan mutane. Ga taurari, taurarin nan Allah ya adanta sama. Inda babu taurari za mu ga saman ba wani kyau, babu wani kewun gani. Amma Allah ya yi saboda mu ga kewun sama din idan muka hangi taurari din. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi ne don ya kona shaidanu da suwa suke zuwa suna satan ji a sama. Mun fahimta? Sannan tauraruwa ɗin nan da kake gani, har ila yau wa'inda suke masana ne ilimin taurari, taurari suna zame musu kamar shiriya, musamman waɗanda suke tafiya akan teku. Don akan teku ba ka iya gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, saboda duk inda ka daga ido ruwa za ka gani. To saboda haka in a dare ne za ka samu taurari suke shiryar da su. Wa bin najmi hum yahtadun, haka Allah ya ce. To wayannan duka Allah subhanahu wataala ya halicce su ne saboda ya horas da su saboda mu. Haka kuma a ban ƙasa Allah ya horas mana ga ruwan sama, ga tsirrai, ga duwatsu. Da babu duwatsu da ƙasar nan ba za ta zaunu ba. Da mun rinƙa yin layi kenan, mun rinƙa yin layi kenan. Ka ɗauki falanki ka jefa a kan ruwa, kaga ba zai nitse ba. Ka ce za ka tsaya a kan sama ka gani, za ka faɗi. To amma Allah ya kawo duwatsun nan sai ya kafa su a matsayin ƙusoshi ne suka riƙe ƙasar, baya girgizuwa. Mun fahimta? Sannan kuma in muna buƙata, a nan muke gina ɗakunan mu, a nan muke gina shagunan mu, a nan muke fidda hanyoyin mu, a nan muke samun ƙarafuna, a nan muke samun abinci. Duka Allah ya horas mana da wannan ƙasa ɗin. To kaga wanda ya yi wannan tsakani da Allah ya cancanci a bauta masa ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Mun fahimta? Ya cancanta. Allah ya ce inna fi zalika, lallai cikin wannan ɗin, la ayatin, akwai ayoyi, li qaumin yatafakkaru, ga mutane masu tunani. Na'am.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah madaukakin sarki ce qul ya rasulullah, ka faɗa ka cewa lillazina amanu, ka cewa waɗanda suka yi imani, yaghfiru lillazina la yarjuna ayyamallah, su yi su nema masu gafarta, su yi rungume, su yafe ma waɗanda ba sa fatan haɗuwa da Allah, kamar waɗanda ba musulmai ba kenan. Liyajziya qauman, saboda Allah zai yi sakayya wa mutane, bima kanu yaksubun, saboda abin da suka kasance suke aikata. Ma'ana idan har an samu matsala tsakaninka da arni ko kafiri ko wanda ba musulmi ba misali, to idan har za ka iya yin haƙuri ka yafe masa, ka yafe masa, in ji Allah, saboda Allah shi zai ɗau maka fansa. Mun fahimta? Amma idan ya taɓa hurumin addini ko hurumin Allah ko manzon Allah, babu yafewa, saboda wancan kuma baka da haƙƙin yafewa. Mun fahimci wannan? Mutum ya tsokane ka, ya ci kuɗinka, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan duka naka ne, don ka yafe masa ka bar masa, babu wani abu a ciki. Amma mutumin da zai zo ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncin Qur'ani, to wannan ba za ka iya yafewa ba, saboda baka da hurumin yafewa ne. Mun fahimta? Baka da hurumin yafewa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukan fansa in an taɓa shi. Amma da zaran an taɓa hurumin Allah kuma, to nan kuma babu ma sani ba sabo.
Mun fahimta? Zai yi fushi ne, zai ɗauki mataki kuma. To haka ya kamata mumini ya kasance, ya zama mai haƙuri dangane da abun da ya shafi kansa, amma kuma ba zai yi haƙuri ba in abu ya shafi addininsa, ya shafi manzonsa, ko ya shafi mahaliccinsa. Mun fahimta? Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na gari, fali nafsi, to ya sani ya aikata shi ne domin kansa. Wallahi duk abin da kai na ibada kanka kaiwa, ba za a ɗebi wannan ibadan a bama wani ba, sai dai idan yana bin ka haƙƙi. Mun fahimta? Saboda haka idan har mai da'awa ya ce maka wai ne ka ji tsoron Allah, ka kula da dokokin Allah, to in ka ji tsoron Allah ka bi dokokin Allah, ba wai shine za a ɗauki wannan ladan aikin ka nan a bashi. A'a, kai kanka ka yi wa. Mun fahimta? Wa man asa'a, wanda kuma ya munanta aiki, yaje yana ta sabon Allah, yana yin abun da ya ga dama, fa alaiha, shi kuma yana kan abin da ya aikata ne. Ma'ana kowa zai yi masa sakayyansa. Shi mumini ne ya aikata kyawawan ayyuka, to za a yi masa sakayya da kyawawa. Wanda ya aikata munanan ayyuka, shi kuma za a kama shi da aikin da ya yi na munana. Mun fahimta? Saboda haka ba za ka aikata mummunan aiki ba a kama wani. In an kama kai, za a kama kai da ka aikata. Summa ila rabbikum turja'un, Allah ya ce sannan wajen ubangijin ku za ku koma. Duk rayuwar da za ka rayu kan wata rana dai za ka koma ga Allah subhanahu wataala. Kuma ranar da aka ce ka mutu, dabara ya ƙare. Kuma mutuwan dole ne, mutuwan dole ne. Ko da kana musanta, ba ka isa ka musanta mutuwa ba, sai dai kawai rayuwar ta yaudare ka kaga kaman cewa ba yanzu ba. Kai kana gani sai ka tsaya takara 2027 ko kuma sai baɗi za ka yi abu kaza, ko sai ka yi gina gida, ka yi aure, ko sai ka samu aiki, ko sai ka gama makaranta. Ba wanda yake gaya maka wannan. Mutum nawa suna cikin karatu, wani ya samu admission ya bar duniya, wani yana cikin karatun ya bar duniya, wani ya gama ya je ya karɓo result bai isa gida ba, wani ya je ya gama, ya je NYSC ya gama, ya karɓi discharge certificate nashi, kamin ya dawo gida ya bar duniya. Kuma wannan duka ya faru su in ba wai dabaran su ba ne yasa suka bar duniya ba, ba wai rashin dabaran su ba ne. Kai kuma da kake raye, wallahi ba dabaran ka ba ne. Mun fahimta? Saboda haka in ka yadda zaka mutu kuma zaka koma ma Allah, a sai abin da ya kamata kai shine ka ga ka kyautata alaƙarka da Allah, ka aikata ayyuka na gari saboda ka samu dacewa wajen haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce walaqad ataina bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa. Haqiqa mun bama bani isra'ila alkitaba, littafi shine at-taura, wal hukma, da hukunci da ke cikin at-taura, wan nubuwata, kuma aka ba su annabci. Dukkan ƙabilun duniya babu waɗanda suke da jerin annabawa masu yawa irin banu Isra'il. Aksarin annabawan duniya sun fito daga banu Isra'il. Allah ya ba su hukunci, shugabanci, ya ba su annabci, ya ba su littafi. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Kaga ni'ima ce. Allah ya zaɓe ka da littafi, ya zaɓe ka da shugabanci, ya zaɓe ka da annabci, ya gama maka komai. Mun fahimta? Bani Isra'il, Yahudawa da kake ji nan su ne banu Isra'il, jikokin Annabi Yaqub. Mun fahimta? Su ne. Allah madaukin sarki ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, baicin haka kuma muka azurta su daga tsarkakan abinci, ana saukar musu da manna wa salwa. Ya'yan cila soyayye ake saukar musu da manne suna sha. Saboda haka tsarkakakkun abinci daga min indillahi Allah yake saukar musu. Mun fahimta? Wannan duka ni'imomi ne na Allah da ya musu. Wa faddalnahum, Allah ya ce bayan haka kuma ka fifita su alal alamin akan dukkan talikai na wancan zamani ne. Mun sha magana cewa in ka ji faddalnahum alal alamin, ana magana a zamanin su babu al'umman da suka kai su daraja. Daga cikin darajar su shine in mutum yana tafiya a rana, Allah zai turo gajimare ya zo ya masa inuwa. Daga cikin darajar su abinci, in mutum ya yi sha'awa, abinci zai sauko daga sama ya ci. Mun fahimta? To wa'annan duka darajoji ne da Allah subhanahu wataala Ya yi musu. Allah ya kare su daga ainihin mugun mutum, shine Fir'auna lanatullahi alai. To wayannan duka ni'imomi ne daga Allah da kuma falala da Allah ya fifita su akan wayancan mutane. To amma a yanzu ba za a ce Yahudu sun fi al'umman Annabi ba, sai dai kuma har yanzu idan kai samu ba Yahudin da yake karanta Alkur'ani, zai kawo maka wannan ayan, sai ya ce maka ai Allah ne ya ce wa faddalnahum alal alamina. Al'alam kuma kullu ma siwa Allah. Nan ce alam kuma duk abin da ba Allah ba, wanda including al'umman Annabi, haka za su ce maka. To amma aya ta zo ta nuna cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ai ku ne fiyayyen halitta, al'umma da aka zaɓa cikin mutane, in ji Allah, cewa saboda kuna umarni da aikin alkhairi, kuna hani da ainihin munanan ayyuka. Mun fahimci wannan? Saboda haka ayoyi da dama sun zo sun bayyana cewa al'umman Annabi ita su ne al'umman da mafificin al'umma. Kuma ko aljanna sai al'umman Annabi sun fara shiga kamin wata al'umma ta shiga. Ko a hisabi ana fara hisabi wa al'umman Annabi kamin wasu al'umma su. Kowane al'umma, mun fahimta, annabinsu su ne suke zama shaidan wannan al'umma. Su kuma annabawa, al'umman Annabi su suke zama shaidan annabawa. To kaga wannan duka sai kenan daraja ne daga nan duniya har lahira. Babu wa'anda akwai abubuwa da dama da Allah ya fifita wannan al'umma da wancan al'umma ne. Daga ciki, kaɗan daga ciki shine taimama da aka bamu. Babu al'umman da aka ba su wannan. Babu al'umman da aka ba su daman yin taimama. Baicin haka, yin sallah a ko ina ka sami kanka, a gida ne, a gonanka ne, a shagonka ne, babu wata al'umma da ta samu wannan. Cin ganima, babu wata al'umma da samu wannan, babu wata al'umma. Mun fahimta? Haka kuma tsarkake ainihin najasa, an sauwaƙe wa wannan al'umma ɗin. A wasu al'ummomi da suka gabata, idan har najasa ya taɓa jikinsu, kankare wajen sai jini ya fita kamin ya tabbata cewa najasan ya fita. Amma kai ruwa za ka zuba kawai ka goge, wani najasan ma ba wai wankewa za ka yi ba, yayyafi za ka yi. Mun fahimta? Eh, yayyafi za ka yi idan jinjiri ne ya yi maka fitsari, yayyafi za ka yi idan jinjirin namiji. Mun fahimci wannan? To kaga wayannan duka sauƙi ne. Haka kuma gafara, in ka aikata laifi za ka shiga ɗaki ka yi istighfari, Allah ya gafarta maka, Allah ya karɓi tubanka, kai al'umman Annabi. Amma su waɗanda suka gabata, idan mutane sun saba ma Allah, gafaran da Allah zai musu shine su fita bayan gari su yaƙi juna, a kakkashe juna, wanda aka kashe sun shi kenan, wanda suka tsira sun tsira. To kaga sai kenan babu ba gwaji tsakanin al'umman Annabi Musa da kuma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al'amr, sai muka ba su hujjoji min al'amri, na al'amari, fa maktalafu, ma'ana an kawo musu ayoyi bayyanannu da hujjoji wanda suke masu a bayyane dangane da wannan al'amari na addini ne. Fa maktalafu, ba samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'a humul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu, bayan hujjojin sun zo, annabinsu ya bayyana musu, ya gaya musu hujjoji, ya gaya musu komai, sai suka samu saɓani akan bagyan bainahum, kuma wannan saboda kyashi da kuma gaba tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, Allah ya ce to lallai Ubangijinka zai yi hukunci tsakanin su ranar tashi alkiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abun da suka kasance suke saɓani din. Duk abin da suka saba, ranar tashi alkiyama Allah zai zo ya raba tsakanin su, ya hukunci tsakanin su, ya bayyana wayanda suke kan gaskiya da kuma wayanda ba sa kan gaskiya. Na.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, summa ja'alnaka ala shari'atin, sannan muka sanya ka ala shari'atin, akan shari'a, akan tsari da hukunci, min al'amri, dangane da al'amari, shine addini, fattabi'ha, ka bi wannan shari'a.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya turo manzo bai bar shi kara zube ba, sun da ya tsara masa shari'a ta musulunci wanda zai bi. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzon Allah ba a ce ya tafi yadda addini yanda ya ga dama ba sai bisa ga tsari na shari'a, to kai da aka ce ka yi koyi da manzon Allah, kana da dama ka bi irin taka tsari ka bar shari'a din? Baka da wannan dama din. Saboda haka dole ne ka koma kan shari'a, ka bi shari'a. Idan ka bi shari'a shine zaman lafiya. Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka yadda ka bi son zukatan wayanda ba su sani ba, wayanda ba su san shari'a ba. Su ne kamar Yahudu da Nasara da za su zo suna kawo muku wasu abubuwa na zamani, za su nuna muku shari'a ƙauyanci ne, shari'a kar a bi shi, shari'a barbaric ne, cewa ɓaciccen hukunci ne ko kuma hukunci ne wanda ya saba ainihin haƙƙin ɗan adam da makamantansu. Allah ya ce kar ka bi wannan son zukatansu, su haka suke so, saboda ba su da masaniya dangane da ainihin shari'a ne. Wanda bai san shari'a ba, ta yaya zai zo ya nuna maka ka zo ka bi? Ba zai taɓa nuna maka ba. Mun fahimta? Shi yasa shari'a shine ilimi, wani shari'a shine jahilci. Shari'a ba a gina shi sai bisa ilimi, ilimi kuma na Ƙur'ani, ilimi na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sources na shari'a. Dama manya-manyan hanyoyin samun hukunce-hukunce na shari'a guda uku ne: Alƙur'ani, hadisi shine sunna, da kuma ijma'in malamai. In dai Alƙur'ani ya gama hukunci, to ya zama shari'a. Mun fahimta? In dai Ƙur'ani ya gama hukunci, ya zama shari'a. Ƙur'ani ya bayyana maka mana yadda ake raba gado, to shine shari'a. Duk wani abu da zaka kawo ka canza yadda Ƙur'ani yake, to ka bi tafarkin waɗanda ba su da ilimi. In ka zo ka ce ana cutan mace, biya za a bata rabi a ba ma namiji ɗaya, ko kuma a ba ma namiji biyu ita ba ta ɗaya, to abin da kake son ka faɗa shine jahilci, ba ilimi ba. Amma kai da kace eh lallai sai a ba mace ɗaya a ba ma namiji biyu, me madogaran ka, ilimi ko kuma son zuciya? Ilimi. Saboda kana iya yin ishara ina ka samu wannan ilimin cikin Alƙur'ani. Haka sauran shari'o'in gaba ɗaya, haka cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shari'a. Wani abun ba lallai ba ne ka same shi a cikin Alƙur'ani ƙarara. Mun fahimta? Amma yana iya maka ishara ka bi sunnan Annabi, zaka iya samun wannan hukunci ne. Mun fahimta? To kaga a sai kenan idan ka zo ka bi sunna, to shikenan sunna zai iya gaya maka ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi, kuma ya zama shari'a. Don duk abin da manzon Allah ya koyar shine shari'a ne. To yana yiwuwa kuma wani zaka samu ƙarara bayanin bai fito cikin Qur'ani ba, bai fito cikin hadisi ba, amma kuma malamai wajen fahimtar wasu nassosi na Alƙur'ani da hadisi sun yi ijma'i gaba ɗaya, sahabbai sun tafi akan cewa abu kazan nan ga matsayinsa. To in har sun haɗu gaba ɗayansu akan wannan, don kai ka zo daga baya kana da naka fahimta saɓanin nasu, to fahimtar ka ba zai canza nasu ba. Mun fahimta? Idan sahabbai gaba ɗaya sun tafi akan cewa in dai hadisi ya tabbata daga manzon Allah, hadisin yana wajibi a yi aiki da shi, don wasu sun zo sun ba da wani sharaɗin cewa sai hadisin ya zama tawatur, ba za a ɗauka ba, saboda wancan ijma'i ne, wannan kuma fahimta ce. Mun fahimta? Sannan kuma babu wanda ya wajabta maka aiki da fahimtar malami, kai fahimtar sahabi ma ba wajabta maka aiki ba. Mun fahimta? Shi yasa idan akwai saɓanin fahimta tsakanin sahabbai, babu wanda zai ce wajibi ne. Yanzu ko misali rama azumi ga mace mai ciki, rama ko kuma ciyarwa daga mace mai ciki ko mai shayarwa, akwai saɓani. Saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki ɗaya ko saki uku, akwai saɓani. Saboda haka babu wanda ya isa ya ce maka dole sai ka yi kaza, saboda babu ijma'i a kansa. Amma abin da aka yi ijma'i a kansa baka isa ba. Misali, niyya a cikin duk wani aiki na ibada, ijma'in malamai ne ko ba ijma'i ba? Ijma'i. Me madogaransu? Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat hadisi ne mutawatir? Ba hadisi ne mutawatir ba. Kuma kowa ya san cewa in dai zaka yi ibada babu niyya, ibadan ka bai yi ba. Mai qawaidi haka ya faɗa, mai alari haka ya faɗa, mai Iziya haka ya faɗa, mai risala haka ya faɗa, dukkan malaman haka suka faɗa. Saboda haka babu wani malami da ya saba cewa za a iya yin ibada babu niyya, babu wannan malami din. Kuma abin da suka dogara da shi abu ne wanda yake ahad ne, ba hadisi ne tawatur ba. To sai kenan ijma'in malaman nan ba za ka zo yau ka ce wai ka canza kai saboda wasu suka ce ana shakkan ahad. Wannan fahimtar su ce, kuma fahimtar su na bai wajawa akan al'ummar musulmi ba. Mun fahimci bayani? Fahimta ta su ce, don fahimta ta su ba wai duk duniya an sallamar musu ba.
Kaga sai kenan akwai saɓani. In akwai saɓani, za a bar musu da fahimtar su. Wanda ya gamsu da fahimtar su ba sai ya tafi akan haka ba. Mun fahimta? Amma kuma ba za a gurɓata wa'inda su kuma ba su yarda da wannan din ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka dole ne shari'a wa'annan abubuwa guda uku nan: Qur'ani, sunnar Annabi, ijma'i. Wannan shine tushen shari'a. Ba komai ba ne zaka iya samun sa bayani dalla dalla a cikin Qur'ani, ba komai ba ne. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya halicci watanni 12. Ya ce cikin guda 12 na akwai masu alhurma guda huɗu, su ne watannin aikin haji. Sai Ƙur'ani ya yi shiru. To sai ka gaya min wanne da wanne. Idan ka ce Shawwal ko kuma Zulqida, Zulhajji, Muharram da ainihin Rajab, to sai tambaya na biyu, ina ka samu wannan suraye? Ka ɗauko daga Fatiha, ka shiga Bakara, ka sauko Nasi, wanne ne za ka samu wa'annan ɗin? Babu shi. A sai kenan dole sai ka koma. In ka ce a to mu ƙyale, ba za mu yi aiki da shi ba, to ai Qur'ani ya zama ba yi aiki da Qur'ani ba. Don Qur'ani kan ya bayyana cewa akwai watanni huɗu masu alharma, so ne kuma watanni aikin haji, kuma za ka yi aikin haji saboda walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilayhi sabila. Aikin haji rukuni ne na musulunci, Qur'ani ne ya faɗa. To in za ka yi aikin hajin, a wani wata za ka yi? To kaga sai kenan mutum ya ce maka karki Qur'ani ban karamu da hadisi, yana yaudaran kansa, yana yaudaran kare, don ba addinin ba zai yiwu ba. To wannan misali ɗaya kenan cikin dubu. 80% na addinin nan ba zai yi ba sai da hadisi. Kashi 80% ba zai taɓa yiwuwa ba sai da hadisi. Saboda haka ba yanda za ka yi ka ce wai za ka riƙe Qur'ani ka bar sunnan Annabi. Sannan kuma mafi yawan shari'o'i da muka karanta na fiqhun nan an ɗora shi ne akan hadisai. Hadisan da aka ɗora kuma mafiya yawan su ba tawatur ba ne. Amma yanzu mutum ya zo kenan, shikenan ka rinka shakkan abin da ka aikata, sallolin da kai gaba ɗaya na niyya da wasu abubuwa da salloli, sifofin sallah da ka ɗauka cikin hadisai a hadin nan duka, koma kana shakkan wannan salloli saboda bai tabbata ba a ganin ka Annabi ya faɗa. To kenan ka rusa mutane addini kenan. Mun fahimci wannan? Ka rusa mutane addini. Kuma har ga Allah, shi kansa wayanda suke bayani nan su ma kansu sun san cewa suna faɗa ne amma ba gaskiya ba. Suna faɗa ne amma ba gaskiya ba. In kuma a'a, su ga irin abubuwan da suke son su fahimta saboda irin fahimtar da malaman wannan fanni suke yi na usulul fiqh da sauransu, to wannan kuma sai ka ga mutanen da kake addressing din su waye. Don akwai maganan da za ka iya yi da ɗalibin ilimi, akwai maganan da in ka zo ga garin mutane kuma an kai sai ya zama barna, sai zama barna saboda yadda za a fahimce ka, yadda za a fahimce ka. Mun fahimta? Sannan kuma sanin ma'anar kalima da Larabci baya ba da damun kasancewa shine ma'anarsa a shari'a. Don shi yasa duk wani abu na shari'a in an zo zaka samu ma'ana guda biyu: ana ba da ma'ana a lugha, ana ba da ma'ana a shari'a. In an ce ma'anar kalima a shari'a shine zato, me ake nufi? Ana nufin zato mai rinjaye. Yanzu mutum biyu ne suka zo gabanka misali, sai ɗayan ya ce yana bin ɗayan bashin kuɗi, ɗayan sai ya musanta. Sai aka ce mai bin bashin nan ka kawo shaidu. Sai je ɗauki mutane masu mutanen kirki wanda duniya duk sun san cewa ba sa ƙarya, masu mutunci ne. Sai suka zo suka ba da shaidan cewa lallai wannan yana bin wannan bashi. To wannan bayanin da suka yi nan ya kai tawaturi? Za ka yarda ko ba za ka yarda ba matsayin na alƙali? To ya za ka yi hukunci da zato? Ta yaya za ka yi hukunci da zato a nan? Don abin da aka bayar labarin nan zato ne, tunda aka ce tunda ahad zato ne. Amma menene zato ne mafi rinjaye? Abin da ya rinjayu a wajenka, bayanin sunan babu ƙarya, bisa ga wannan ka ɗaura kuma akan haka Allah ya yarda. Saboda haka a gaskiya ya kamata malumanmu su rinka nazarin kalmomi da bayanai da suke yi, kuma su san da waye da waye suke. Ba ko me da zaka iya gaban ɗalibanka ba zaka fita ka yi bayani a social media. Eh, ba kowanne ba. Wani yanda zai fahimce ka wallahi shi kenan. Wani da kai ranar da kace hadisan annabin nan babu tabbas, to ya daina aiki da hadisan, shine aikinsa kawai. Don yana ya yarda da maganan ka, kai babban mutum ne ka faɗa, ya kuma ya yarda da abin da ka faɗa, kuma ya daina aiki da hadisan annabi. To ya zama ɓarna ko gyara? Mun fahimta? Allah ya tsare mu. Na'am. Yace fattabi haka bi wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Karkabi son zukatan wa'anda ba su sani ba.
Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'an, su in ba za su yi wadatar da kai da komai daga Allah ba. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd, lalle azzalumai sashin su su ne masoya da majibinta sashi. Kullum azzalumi ba wanda yake so sai mai zalunci. Shi yasa ko a ma'aikata ne, in dai tawagan masu zalunci ne, sai aka kawo wani shi kuma bai son zalunci, to ba zai ji daɗin zama a wajen ba, don zai zame musu kaman threat ne, zai zame musu barazana. Za su yi duk yadda za su yi su kore shi a wajen, ya zama abokin gaba. Ba wai ya hana su yi zaluncin ba fa, a'a, shi ba zai yi ba ne kawai. To ba zai yi ba in nan ya zama damuwa a wajen su, saboda me? Shi ba waliyin su ba ne. Amma duk wanda aka san cewa yana da irin wannan ɗabi'a na zalunci, yanzu aka shine masoyi, shine abokin zama, shine abokin tafiya. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala abin da yake faɗa kenan. Allahu wallahu waliyul muttaqin. Sai Allah ya ce shi kuma Allah shine majibincin duk masu tsoron Allah. Ka bar azzalumai su so junansu, kai kuma ka nemi soyayyar Allah, ka nemi jibintar Allah, ka zama Allah shine waliyinka. Eh, Allah ya ce haza basairun linnasi, wannan haske ne ga mutane wannan Qur'ani, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatun kuma rahama ce, liqaumin yuqinuna, ga mutane da suke da yaqini akan wannan littafin. Allah ya ba mu yaqini akan Qur'ani. Na'am.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce am hasibal ladina ijtarafu sayyi'at, ko dai waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammani an naj'alahum, mu mai da su, kallazina amanu, kamar wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, sawa'an, su zama daidai, mahayahum, rayuwarsu a duniya, wa matun, da kuma mutuwarsu bayan mutuwarsu sun zama daidai. Suna tsammanin haka ne? Mutum ne ya zaɓi aikata saɓo, yana saba ma Allah, yana shirka, yana tsafi, yana kaza, yana kaza, wai kuma a ransa yana ganin cewa in an tashi kiyama zai zama daidai da wanda yake sallah, yana azumi, yana ibada, yana zuwa aikin haji. Ta yaya zai iya zama daidai? Ta yaya zai iya zama daidai? Ba zai taɓa zama daidai ba. Eh, wanda ya bi Allah ba zai taɓa zama daidai da wanda bai bi Allah ba. Wanda ya yi wa Allah biyayya ba zai zama daidai da wanda ya saba ma Allah ba. Ko da ko waɗanda suke saba ma Allah suna sa hakan a ransu, ba su taɓa zama daidai ba, saboda Allah ba abin da suka sa a ransu yake yi ba. Mun fahimta? Yana hukunci da abin da suka yi ne. Eh, amma mutum ya saba ma Allah kuma yana tunanin shikenan zai shiga aljanna da sabon Allah. Eh, ka ƙi yin sallah kana tunanin an yafe maka ka shiga aljanna. Ka haɗa Allah da wani wajen bauta kana tsammanin an yafe maka za ka shiga aljanna. To wannan kan ba za su zama daidai ba, in ji Allah. Sa'a ma ya kuma ce wannan hukuncin da suke yi irin wannan ya yi muni. Saboda haka mumini ba sa zama daidai da kafiri, ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ya ce wa khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya, ba da wasa ba. Eh, bai halicci sama da ƙasa saboda wasa ba, ya halicce su ne saboda su zama izina gare mu, mu san wanda ya halicce su ya cancanci a bauta masa don mu bauta masa. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kuma yayi ne hakan don ya sakan ya ma kowace rai abin da ta aikata. Kowace rai, in aikin alkhairi ne zai yi sakayya, in aikin aiki ba na alkhairi ba duk zai yi sakayya. Wa hum la yuzlamun, Allah ya ce ba wanda za a zalunce shi. Ba za ka aikata aiki na alkhairi Allah ya hana ka ba, ba za ka ta aiki wanda ba na alkhairi ba Allah ya ce ya ɗauka ya ɗaura ma wani. Allah baya zalunci. Na'am.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لنا بذلك من علم وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce a fara'aita, ba ka gani, manittakaza ilahahu hawahu, wanda ya riki son zuciyarsa shine abin bautarsa, wa adallahu Allahu ala ilmin, kuma sai Allah ya batar da shi akan ilimi, wa khatama ala sam'ihi, Allah ya toshe jinsa, wa qalbihi, ya toshe zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi gishawa, ya sanya rufi akan idonsa baya gani. Allah ya ce faman yahdi, to waye zai shiryar da shi, min ba'dillah, bayan Allah? Afala tazakkarun, ba za ku wazantu ba? Wanda ya riki son zuciya a matsayin abin bauta, a sai kenan ana iya bauta ma son zuciya. Yaushe ne yake zama mutum ya bauta ma son zuciya? Shine a lokacin da mutum ya san gaskiya sai ya ƙi gaskiya, ya zaɓi son zuciyarsa ya bar gaskiya, to shikenan ya bauta ma son zuciyarsa, ya mai da son zuciyarsa abin bauta. Mun fahimta? Eh, ga abin da Allah ya faɗa ka yi sai ka ƙi, ga abin da Allah ya hana ka yi sai zuciyanka ya so maka ka yi, kuma ka san Allah ya hana, ka sani. Eh, shi yasa malaman tafsiri suka ce Abu Jahal yana tattauna daga wasu daga cikin ƴan uwansa kafurai, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya tashi mai faɗin gaskiya ne, amintacce ne, har ma ana kiransa amini daga ainihin tashinsa na farko. Saboda haka duk abin da ya zo yake faɗa daga bayan nan gaskiya ne, ba ƙarya. Sai wancan abokin zai ce to me yasa ba za ka yi imani da shi? Sai ce a ba zai bi shi ba. A sai kenan kaga Abu Jahal ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, amma sai ya bi son zuciyarsa sai ya ƙi bin wannan gaskiya. To duk lokacin da ka gane gaskiya ka ƙi bi, to ka sani fa kana yin shirka ne, don ka mai da son zuciyanka Allah, wani Allah wanda ba Allah ba kana bautansa. Shine abin da ayan take faɗa a nan. Afaman ittakhadha ilahahu hawa, shin wanda afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, baka ganin wanda ya riƙi son zuciyarsa ilahahu a matsayin Allahnsa, abin bautansa, wa adallahu Allah, kuma sai Allah ya batar da shi, ala ilmin, akan ilimi, gashi yana da ilimi kuma Allah ya batar da shi. Eh, saboda haka wani lokaci bata ba wai rashin ilimi ne bata ba. Akwai bambanci tsakanin jahilci da bata. Mu gane, akwai bambanci tsakanin jahilci da bata. Mutum yana da ilimi, Allah yana iya batar da shi. Ga ilimin amma kuma ba zai aiki da ilimin ba, to batacce kenan. Jahili kan wanda ma bai san abin ba ma kwata-kwata, bai san abin ba, ƙila shi idan an fahimtar da shi ya gane zai iya canzawa, amma wanda ya sani ba zai yi ba. Eh, ka daina ƙarya, eh na san ƙarya haramun ne amma zan yi. Ka daina sata, na san sata haramun ne zan yi. Mun fahimta? To irin wannan shine wanda Allah ya nuna cewa yana bautan son zuciyarsa, kuma Allah ya batar da shi akan ilimi. Sannan illar wannan da wuya wannan mutum ya shiru. Duk mutumin da ya zaɓi son zuciyarsa akan gaskiya, to fa da wuya ya shiru. Don me? Allah ya sanar cewa khatama ala sam'ihi, ya toshe kunnensa. Ba dama in an gaya masa gaskiya kunnensa ya ji ne zai ɗauka ba, to yanzu kunnensa baya ji ya masa gaskiya. Ka yi ta faɗa, ka nanata, ka sake faɗa, ba zai ɗauka ba. Mun fahimta? Wa qalbihi, haka kuma Allah ya toshe zuciyarsa. Ba dama alkhairin a zuciya ne ba, in zuciyar ta gyaru jiki zai gyaru, to zuciyar ba za ta taɓa gyaruwa ba saboda an riga an yi rufi akan zuciya ɗin. Allah ya ce idon sama an sa rufi, baya taɓa ganin gaskiya, ka nuna masa gaskiya ba zai yi ba. Shi yasa idan wasu suna yin wasu abubuwa sai kai ta mamaki, sai kai ta mamaki. Eh, musamman abubuwa da ya shafi bidiyoyi, kana ga mutum yana yi sai kai ta mamaki. Kaga mutum wannan kan bai sani ba ne, bai da hankali ne, sai ka rasa. Eh, yanzu mutumin da zai zo ya kama mutane yana kashewa, ya sa bom ya tashi da mutane, sai ka rasa menene, bai san cewa kashe mutumin nan ba daidai ba ne, ya sani, amma wani irin tunani yake yi sai kuke ke cin moriyan cewa ya halakar da ɗan adam, sai ka rasa. To me yasa? Saboda Allah ya riga ya tattoshe masa dukkan hanyoyi da zai gane abin da yake yi ba daidai ba har ya ɗauka. To wannan kuma kaga Allah ne bai rufe shi da alkhairi ba. Eh, saboda ba zai taɓa shirya ba. Allah ya ce waye zai shiryar da shi to in ba Allah bai shiryar da shi ba? Wa qalu, sai suka ce mahiya, wannan ba komai ba ne illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya. Da aka nuna musu su zo su bi Allah, suke ce Wannan fa rayuwa ne kawai. Daga duniya sai Kaduna ko yawwa. Saboda haka babu wani abu. Na mutu haka za mu rayu mu mutu, wa nahaya mu rayu mu mutu. Wa ma yuhlikuna, ba komai yake halakar da mu yake kashe mu illa dahar, sai zamani. Ma'ana zamani ne ya ba, zamani ya zo aka haife mu, zamani zai zo kuma mu mutu, shikenan. Saboda haka ba komai ba, sai suka rinka aibata zamani. Shi kuma zamani manzon Allah ya ce kar ku aibata shi. Don inna Allah huwa dahar, Allah shine zamani. Saboda haka karkarin a jingina aibi ga zamani. Yaran zamani, zamani ya lalace, matan zamani, shugabanni na zamani, komai na zamani, da sunan kana aibata zamani. Me zamani ya yi maka? Zamani yana nan kamar yadda yake. Ku da kuke rayuwa a zamani, ku ne kuka lalace, ba wai zamani ba ne ya lalace. Mun fahimci bayani? Saboda haka zamani kam Allah ne zamani, in ji manzon Allah. In ka ne kai yunkurin aibata zamani, kuma kana aibata Allah. La tasubbu dahar, haka Allah annabi ya ce, kar ku zagi zamani. Inna Allah huwa dahar, Allah shine zamani. Mun fahimci wannan? Idan ka san Allah shine zamani, kar ka yadda ka zagi zamani. Yauwa, ka jingina aibin akan mu, matsalolin mu, kawai ka jingina, kai ka yadda mu din ne. A lokacin da kai baka yadda ba ka jingina zamani, kaga ba za ka gera ba, kana jiran zamani ne zai gera maka kenan. In yara sun lalace ka ce yaran zamani. To kana jiran wai zamani ya gera maka yara? In mata sun lalace ka ce matan zamani. Ko menene ka ce na zamani, kana jiran zamani ne zai gera ka? Ba zai yi ba. Kai din ne za ka gera. In ka gera kuma Allah sai ya taimake ka. Mun fahimta? Suka ce sai wa ma lahum bidhalika min ilmin, Allah ya ce ba su da wani masaniya dangane da wannan. In hum illa yazunnun, su ba komai ba ne face zato suke, zaton cewa zamani ne yasa su suke rayuwa, zamani ne yasa suke mutuwa. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bai za tutla alaihim, in ji Allah, in an karanta musu ayatuna, ayoyinmu, bayyinatun, bayyaninne, ma kana hujjatun, ba su da wani hujja, illa an qalu, face su ce itu bi kitabi bi aba'ina, ku taho mana da iyayenmu, in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. In an karanta ayan alqur'ani, ayan alqur'ani ya ishi hujja ko bai isa ba? To sai mutum ya ɗauko hujja na hankali, ce in dai haka ne abin da qur'anin ya faɗa gaskiya ne, to ina iyayenmu da suka riga suka mutu, a taho da su mana gani. Kaga yanzu su suna auna abin ne da hankali, sun sauka daga doron nassi na qur'ani. Yanzu qur'ani in zai gaya maka abu, sai hankalinka ya kama kamin qur'ani ya gaya maka. Hankulanmu ɗaya ne, fahimtar mu ɗaya ne, shikenan qur'ani yana magana da wanda suke fahimta da wanda banda wanda su ba sa fahimta? Babu. Saboda haka shi yasa aka ce kowa ya jingina hankalinsa ya zo ya bi qur'ani. In Allah ya ce in an mutu za a tashi, kowa ka cire hasashe ta yaya, me yasa, waye, wannan tambayoyin duka ba abin da zai karatar da kai sai halaka. Saboda haka ka rabu da shi, ka yarda tun da dai Allah ne ya faɗa haka din. Sayyidina Abubakar, lokacin da aka zo aka gaya musu cewa annabi ya ce ya je Isra'i, ya je Miraji, abun da ya tambaya ba dai annabi ne ya faɗa ba? Suka ce ya ce to gaskiya ne. Su kuma suna magana annabi ya daga kafansa su gani zai iya tsayuwa akan iska ne, ya zai hau sama ne. Kaga sun ɗauko hankali kenan. Su daga kafa, wai annabi ya daga kafansa, ya daga, sai ce ka daga ɗayan kuma. Kaga kace ka hau sama, ka yi dole ka hau kan iska kenan. Kaga hankali. Kuma sai na bakar ce annabi ne ya faɗa, suka ce eh, ce to gaskiya ne. Mun fahimci bayani? Saboda haka kar ka yadda kai shakka dangane da Qur'ani da kuma hadisi, in dai ya inganta. Allah ya faɗa, gaskiya ne. Ya zauna daidai a hankalinka, bai zauna ba, gaskiya ne. Annabi ya faɗa, gaskiya ne. Hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, gaskiya ne. Don ba a yadda ka ce ka ɗauki hankalinka kana auna daidai ko ba daidai na aya ba.
Ba a yadda aka ɗauki hankalinka ka ce kana amfani da shi wajen auna hadisi daidai ne ko ba daidai ba. Mun fahimta? To saboda haka hujjar su za su ce kawai ina iyayenmu in dai gaskiya ne. Allah ya ce qulillahu yuhyikum, ka gaya musu Allah ne zai rayar da su, summa yumitukum, sannan shi ke kashe ku. Ma'ana shi ya sa muku rayuwa kuna raye, kuma in ya tashi ɗauke kuma shi zai sa muku mutuwa, za ku mutu. Kuma summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la raiba fi, sannan ranar tashiyar kiyama kuma zai tara ku gaba da kuma babu shakka. Mun fahimta? Walakin aktsara nasi la ya'lamu. Allah ya ce ba, amma da yawa daga cikin mutane ba su san hakan ba, ba su yarda da haka ba. Saboda haka Allah shi ne yake rayarwa, zai kashe, kuma zai tashe mu ya tara mu a gabansa a ranar tashiyar kiyama, yayi wa kowa hukunci. Ka yadda ka ki yadda duk ya rage naka. In ka yadda ka tsira, in ka ki yadda kuma ranan za ka ce yanzu kan na yadda, idan kuma zai maka amfani ba. Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, lallai mallakan sammai da ƙasai na Allah ne. Wa yawma taqumu sa'atu, haka kuma ranan da sa'a za ta tsaya, ranan tashin alkiyama, yawma idhin, a wannan ranan, yakhsaru al, duk wani mai barna zai asara, zai yi nadama. Duk wanda ya kasance mai barna ne a duniya yana sabon Allah, to sai ya yi nadama a wannan ranan. Wa tara kulla ummatin, a wannan ranan zaka ga kowace al'umma jasiyatan, sun durƙusa akan gwiwoyinsu. Malamai suka ce a lokacin da aka jawo wuta da fushinta aka kawo dandalin kiyama, mala'iku 70,000, yana da linzami 70,000, mala'iku 70,000 suke riƙe da kowane linzami, za a ja wuta a kawo. Ba wannan lokacin kowa sai ya durƙusa akan gwiwarsa a gaban Allah, babu mai magana, saboda babu wanda ya san abin yadda zai wakana. Saboda haka rana ne na firgici ba kaɗan ba. Mun fahimta? Allah ya ce kullu ummatin, a wannan rana kowace al'umma tud'a ila kitabiya, za a kira ta zuwa ga littafinta, saboda duk wani aiki da mutum yake yi an rubuta littafin ayyukansa. Allah ya ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau za a yi muku sakayyan abin da kuke aikatawa. Za ka ce to ya Allah ya sani? Allah ya sani, bayan ya sani kuma ya rusa an rubuta. Mun fahimta? Bayan haka ma wasu malamai suka ce kai kanka ma za a saka ka rubuta a cikin kabari, sai an saka ka rubuta duk abin da ka aikata, zai taho maka ka aikata na alkhairi da na sharri. Kuma wannan abin za a makala maka a wuya ranar tashiyar kiyama, za a jefa maka ce ka karanta littafin ka da kanka, ka yi wa kanka hisabi. Kaga ba yanda za ka yi ka yi barna ka ce ya Allah hisabi na ni mutumin kirki ne, ga ayyukan da kai kuma yana cikin wannan. Har ma mutum ya fara cewa mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Ne kan wani irin littafi ne wannan, kaɗan da babba duka bai bari ba, da babba da ƙarami duka bai bari ba. To ba abin da za a bari. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Min ba wani qawl mutumin da zai, abin da mutum zai faɗa ko abin da mutum zai aikata a bari, dole za a rubuta. Mun fahimta? Saboda haka za a kira kowa a bashi littafinsa, a ce ya abun nan ya karanta. Allah ya ce haza kitabun, wannan shine littafinmu da muka rubuta ayyukan kowa, yantiqu alaikum bil haqq, littafin zai zo yayi bayani na gaskiya akan ku. Saboda haka ba a jira wai ka zo ka yi bayani, littafin ka zai faɗa. Mun fahimta? Inna kunna nastansiku, lallai mu mun kasance a da muna rubuta ma kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance kuke aikata. Ba abin da muka bari, duk mun recording ɗinsa mun ajiye. Na.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته، ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Allah ya ce fa ammal ladzina amanu, a wannan ranar mu'minai wanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Allah zai shigar da su cikin rahamarsa. Su wannan fargaba din babu su, ba za su gaishe ba. Mun fahimta? Zalika huwal fawzul mubin. Allah ya ce wannan kaga shine rabo mabayyani. Ka mutu ka tashi kana mai imani kuma a baya ka aikata aiki nagari, to ai ka samu rabauta kenan, ka samu rahaman Allah a lahira, to ai babu wanda ya kai ka, babu rabo da yafi wannan ɗin. Wa amma allazina kafaru, amma su kuma kafurai wanda suka saba ma Allah, suka hada Allah da wani abin bauta, Allah zai ce alam takun ayati tutla alaikum, dama can ba karanta, bai kasance ana karanta muku ayoyina ba? Fastakbartum, kuka yi girman kai, kuka ku saurara, ku bi, wa kuntum qauman mujrimin, sai kuka kasance mutane wanda suke mujrimi. Na'am.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah madaukakin sarki ce wa idza qila, idan aka ce musu inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne, na idan mutane sun mutu za a tashe su ai musu hisabin nan gaskiya ne. Mun fahimta? Wasa'atu la raiba fiha, kuma tashin alkiyama babu wani kokonto dangane da shi. Qultum, ku innan za ku ce ma nadare masa abu kan ba san ma menene tashin alkiyama. Wai suna izgili da annabi, me tashin alkiyama, wai menene abin da ake ce tashin alkiyama? Haka za su ringa gaya annabi, wai saboda su bata ma annabi rai. In na zunna illa zanna, mu kam duk abin da kike fituna fa ba mu yarda da shi ba, muna zato ne. Zato muke yi, ba gaskiya ba ne. Wa ma nanu bi mustaqini, mun fa ba mu da wani yaqini akan abin da kike faɗa. Mun fahimta? To idan ya zama na illa ne ga waɗanda suka ce ba su yarda da alqur'ani ba, suna zato, ba su da yaqini, a sai kenan wanda ma ya ce bai yarda da hadisi ba yana yaqi bai yana zato bai da yaqini, kaga ana jiya masa tsoron shi ma kar ya kasance tare da waɗannan ɗin. Don ba a raba qur'ani da hadisi. Qur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Idan kafirai sun ce ba su yarda da alqur'ani ba, Allah ya suka zo suka ce zato muke yi, ba mu da yaƙini, to sai kenan wanda kuma ya riƙe Qur'ani ya ce bai yarda da hadisi ba, shi ma zato yake yi, bai da yaƙini, ai babu bambanci tsakanin su. Kaga sai mu tausaya masa kawai kenan. Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, lalle ya bayyana a gare su munanan ayyukansu da suka aikata, wa haqa bihim, kuma ya haɗe da su, ma kanu bihi yastazi'un, abin da suka kasance suke wa manzon Allah izgili, cewa menene tashin alkiyama, su ba su san ma me tashin alkiyama, izgili ne. To wannan izgilin, azaba da kuma laifin wannan izgilin zai koma kansu ranar tashin alkiyama. Na'am.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا تخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sai Allah ya ce wakila, sai a ce musu al-yawma nansakum, yau za a manta da kuma na za a ƙyale ku. Nansaku a nan ba ana nufin mantuwa ba ne, don Allah baya mantuwa. Mun fahimta, Allah baya mantuwa. To amma ana nufin Allah zai ƙyale su ne a cikin azaba, kama nasitum liqa a yawmikum haza, kamar yanda kuma kuka manta da cewa za ku haɗu da Allah a wannan rana ɗin. Allah ya ce wa mawaku, makomarku annaru shine wuta, wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da wanda zai zo ya taimaka muku ya hana ku wannan shiga wuta ne. Saboda haka kaga sakamakon abin da suka yi na izgile, sakamakon cewa suna shakka dangane da alqur'ani da kuma abin da qur'anin ya faɗa dangane da tashin alƙiyama, yasa Allah subhanahu wataala zai jefa su wuta kuma ya bar su a cikin wuta ɗin.
Saboda su ma sun isu bi abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya ce zalikum, wannan din, bi annakum takhastum ayati llahi huzwa, saboda kun riƙi ayoyin Allah abin izgili, wa gharratkumul hayatud dunya, sannan kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku. Lokacin da mutum ya ci ya ƙoshi yana numfasawa, sai abun da ya ga dama, yana ganin kamar ba zai zo ƙarshe ba. Lokacin da mutum ya samu mulki, zai abun da ya ga dama, yana ga kamar ba zai zo ƙarshe ba. Lokacin da mutum ya tara dukiya, sai ya ga kamar dukiyan ba zai ƙare ba. Haka wanda yake ganin yana da ƙarfi, sai ya rinka cin zalin mutane, yana ga kamar ba zai ƙare ba. Allah ya ce wannan rayuwa ce ta duniya da ta ruɗe ku. Mun fahimta? Fal yawma, a yau, la tukhrajuna minha wala hum, la yukhrajuna minha wala hum yustatabu. Ba za su fita daga cikin wannan azaba ba, kuma ba za su nemi wani yarda daga Allah ba da Allah zai yarda da su har ya sassauta musu wannan azaba, saboda already abu ya zama too late kenan ko? Mun fahimta? Allah ya ce falillahi alhamdu rabbis samawati wal ard, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin sammai kuma ubangijin ƙasai, rabbil alamin, ubangijin talikai. Walahul kibriya'u, girma yana gare shi, shi Allah, fis samawati, a cikin sama, wal ardi, kuma ƙasa. Babu wanda ya kai shi girma, babu wanda ya kai shi girman kai. Shi siffar girman kai, alkibru, na Allah ne. Shi yasa duk mutumin da ya ce shi ma zai yi kibru ɗin nan, to yana ja da Allah akan siffa wanda yake na Allah ne. A wajenka in an ce kana da girman kai, na ƙasa ne, amma a wajen Allah kamala ne. Mu gane wannan. Izza a wajen Allah kamala ne, kai kuma in kace kana da shi, ya zama mai na ƙasa ne. Saboda haka shi Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da wannan. Duk wanda ya ce zai ƙoƙari ya siffanta kansa, kamar yana ƙoƙarin janye wani mayafi ne na Allah, ya ce shi ma sai ya sa. Allah kuma ya ce ba zai bar shi ba. Saboda haka kibriya'u, girma da girman kai, yana ga Allah, fi samawati, a cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Wa huwa al-azizul hakim, lallai Allah shine mabuwayi, al-hakim kuma gwani, mabuwayi cikin mulkinsa, al-hakim kuma gwani wajen halittarsa. Suratul Jasiya kuma ya zo ƙarshe ko? Insha Allah gobe sai mu shiga farkon suratu Al-Ahqaf. Yana min tambayan abun da ban sani ba. A aljanna akwai rana ko akwai wata? To, ka bari idan na je na shiga na dawo sai in gaya maka. Amma dai Qur'ani ya gaya mana cewa rana ɗin ma gaba ɗaya za a kawar da shi gaba ɗaya. Saboda haka akwai yiwuwar ya zama babu rana a cikin aljanna sai haske kamar yadda kake magana. To amma wallahu ta'ala alam, gaskiya abu ne wanda yake na gaibi, ba zan iya ba da wani bayani a kansa ba in babu wani dalili mai ƙarfi da zan iya dogara a kansa. Sannan abu na biyu, ya ce idan an tashi kiyama wasu za su shiga inuwa kuma za a ba su littafin su da hannun dama, amma kuma ba za su iya ƙetare siraɗi ba. Ya ji wani malami ya faɗa. Ka sani kiyama fa fage-fage ne yauwa, saboda ka shiga inuwa an baka littafinka a dama bai ƙare ba. A kiyama in ba ka ga ka shiga aljanna ba da saura. Saboda siraɗi kowaye ne sai ya bi kan siraɗi, kowaye. Shi kuma siraɗi yawan aikinka shine yawan speed da zaka samu akan siraɗi. Yawan aikinka, wani aikinsa da ya aikata zai killa shi ne akan siraɗi din kamar walƙiya. Har annabi ya ce kai akwai abun da ya kai walƙiya kuma kamin kiftawan ido zaka ga walƙiya ya ketta. Wani kamar iska, wani a guje aikinsa ne. Saboda haka pressure na aiki, a yawan aikinka shine pressure da kake da shi na tsallake sirari. Wani manzo Allah ya ce ja a gindi zai tsare irin da ƙyar na tsira kenan ko, to irin su. Sannan kuma akan siradi din manzo Allah ya ce akwai kalali, ƙugiyoyi wanda Allah ya ba su umarni ya kama wa'anda Allah ya umurta a kama. Saboda haka ƙugiyoyin suna miƙawa suna kama. Wanda ƙugiyan ya kama shi ya yakuce shi ya samu ya buge, Ya tsira, sai ya ce to ya tsira. Amma wani kuma ƙugiyar zai buge shi sai cikin wuta. Baya nufin cewa idan ƙugiyar ya buge shi ya faɗa wuta zai dawwama, yana iya fitowa daga baya saboda aikinsa. Saboda haka maganar siraɗi magana ne aiki, yawan aikinka da kuma wasu ayyuka da kai da zai iya warranting ka faɗa kan siraɗi. Mun fahimta? Amma duk wanda yake wuce siraɗi, to yanzu kan sai kuma aljanna. Don sai an gama hisabi ne wayanda suka tsira suka samu aljanna su ne za a ce su hau siraɗi fa. Mun fahimta? Kafurai kan dama za a yi ne, za a kai su wuta ne kai tsaye. Mun fahimta? Saboda haka babu wanda zai tsira, dole kowa, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Haka Allah ya ce kowa sai ya bi. Amma Allah zai tsiratar da wayanda suke da taqwa. Saboda haka tsoron Allahnka da yawan ayyuka da kai shine zai baka speed na wucewa akan sirati. In ka ce kai baka damu ba tunda dai ba ruwanka da nafilfilu, ba ruwanka da wasu ayyuka baka tara ba, to ba dama, za ka iya ja da gindi ka wuce. Amma ka sani dai sirati din an shimfiɗa shi ne akan zaharu jahannam, akan wutan jahannama ne. Kuma ba yanda za ka yi ka zauna akan wani gada akan wuta ka ja da gindi ka wuce ka ce ka samu lafiya. Mun fahimta? To a nan ne ayyuka da mutum yake yi zai taimaka masa wajen wucewa kan sirati. Mun fahimta? Saboda haka shi maganan ba da littafi, in dai aikinka na alkhairi ya tsara aikinka na mummunan aiki dai, shikenan za ka samu littafinka. Su kuma wanda za a sa su a ƙarƙashin inuwa ɗin nan, hadisi ya ware su, akwai su daban-daban wanda ba yanzu wannan ba mahalli ba da zan iya kawo su gaba ɗaya. Mun fahimta? Annabi sallallahu ya bayyana daga cikin su akwai mutane bakwai da annabi ya ce Allah zai sa su cikin inuwa ranar da babu ta inuwa sai wannan inuwa. Saboda haka irin wannan hadisai ka karanta, sai ka yi ƙoƙari ka sama wa kanka fegi a inuwar al'arshi a ranar tashiyar kiyama. Kuma a nan duniya ake neman, ake sayan fegi, a can ba mai sayar maka, a nan ne za ka saya, kuma sayan ba da kuɗi ba ne, aiki ne. Daga ciki akwai shugaba mai adalci, daga ciki akwai wayanda za su so juna saboda Allah. Yanzu ko matanka ne ka so ta saboda Allah, ta so ka saboda Allah, kuna cikin ƙarƙashin inuwa saboda dukkan ku musulmai ne. Daga ciki akwai wayanda zukatansu yake da alaƙa da masallaci. Daga ciki akwai wanda mace za ta neme shi da zina ya ƙi. Daga ciki akwai wanda zai ba da sadaka kuma ya ɓoye sadaka har ma hagunsa ba zai san mene dama ya bayar ba. Daga ciki akwai wanda zai ware kansa a gefe ya yi ta ambaton Allah har hawaye yana zuba, ba wai yana zikiri saboda duniya su sani ba, yana yi zikirinsa a hankali a cikin ɗaki shi kaɗai. To wayannan duka Nabi sallallahu alaihi za su shiga cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Mun fahimci wannan? Saboda haka Ubangijin Allah ya sa mu dace da wannan inuwa ɗin. Ubangijin Allah ya sa gaba ɗayan mu ƴan aljanna ne. Ubangijin Allah ya ƙetare da mu sirati cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.